أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To na ɗauko bayani daga jahiliyar Larabawa domin nufin a gano irin abin da ke tattare da su na ƙiyayya wanda suka amayar a Karbala. A jiya mun tsaya kan cewa manzo Allah ya hijira. Muna iya cewa ma sun kore shi, tunda da farko da azaba ya tsanani akan mabiya annabi ya sa sun yi hijira zuwa Habasha, suka nemi su dawo da su, sarkin Habasha ya ƙi yarda. To sannan aka yi manzo Allah izini ya hijira, kuma yayin da suka zo an yi haka ne yayin da suka zo kashe shi. Wato dauriyansu da manzo Allah ya kawo ƙarshe, ba sauran wani abu illa kawai za su kashe shi ne kawai. To a lokacin ne aka umarce shi da hijira. Da suka fahimci ba shi a gari, suka ba da farashi na kawo shi da rai ko ba rai. Masu biɗan farashi suka bazu suna neman shi ko ina da ko ina. Cikin kariyan Allah, Allah ya kai shi Madina lafiya. Abin gudu ya faru. Dama shawaran tsohon Najadu shine in aka kore shi zuwa wata ƙasa to zai je ƙarfi a can, ya zo ci su da yaƙi. In kuma aka tsare shi, mutanen za su ƙarfi zo su ɓalle inda ake tsare da shi ɗin su fid da shi. Saboda haka hanya ƙwara ɗaya ce ta fita da kuɓuta daga gare shi ne aka shi. To yanzu ya koma wani gari inda aka karɓe shi hannu biyu, ba a matsayin ɗan gudun hijira ba ko wanda aka ba mafakan siyasa ba, a matsayin shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na ƙasa. Ya ma wuce nan, saboda shugaban ƙasa ko babban kwamandan soja ba a kallon shi a matsayin wakilin Allah. Shi ko wannan ana kallon sa a matsayin wakilin Allah ne wanda yake da wilaya mutlaka, za a bi shi akan komai ba tare da tambayo ba. Ka san ba a mai shugabannin ƙasashe haka nan ko sarki, ko an ce mai sarki sarakuna ba a mashi haka nan, don yana da su waziri da sauran mataimaka. Har ba za mu a ce shugaban ƙasa ne yana da majalisa wanda za su tattauna su turo shi ya zato. Shi kuma manzo Allah garin gaba ɗaya kayansa, shi ke da iko kan komai kuma shi ake bi. To wannan Qurayshawa sai suka ga abin da suka guda yanzu ya auku. Su sun ƙi su taimake shi a tabbatar da addinin nan, gashi wasu sun taimake shi, sun kare shi Da jinainansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. Da sannu ko a wani lokaci ko ba wannan za mu ga cewa sai da suka rama akan Ansar, sai da suka rama wannan abu cewa su sun kori annabin nan, wasu sun ba shi mafaka, su suka kare shi, sai da suka yi ramuwan gayya a kansu. Yana cikin abin da su Ansar suka guda yayin da suka ga mulki za shi hannun Qurayshawa ne, suka ce ba su yarda ba, don su suka taimaki annabi suka kare shi, alhali Quraysh na faɗa da shi. Yau in mulki ya koma hannun Quraysh ba za su aminta akan cewa ba za su rama gayya ba, kuma ya laifo sun koyi ramuwan gayya. A wata waƙen da abin mamaki tarihi baya maganan shi sam, daban mamaki a shiga gari a yanka mutane dubbai, a abin da duk aka yi, amma ya zama tarihi bai nuna ba ya son ya magana. Tarihi sai ka kama mutum ya karanta sai ga akwai shi a tarihi yana nan a rubuce, ba shi a tarihi ba ne, amma ba ka ji wani mai huɗu ba na juma'a ya miƙe a masallacin juma'ansa yana huɗu ba yana cewa a daidai wannan lokaci ne aka yi wannan waƙen, ko mai karantarwa yana magana kan shi ba, amma yana nan a rubuce, sai dai a wuce shi kawai. Ramuwan gayya akan mutanen Madina da suka taimaki annabi, alhali Quraysh da ba suna ganin Quraysh da yadda Quraysh suka so su hana abin nan da ya hannu, sai mutanen Madina suka lalata musu shi, su suka yi ma'annabi abin da su Quraysh suka ki. In ba manta ba, manzo Allah ya je wajen, ya je Taif ma wajen Saqif, su ma kamar yadda ake ce mutanen Makka Quraysh, mutanen Taif ana ce musu Saqif. Wato akwai bambanci tsakanin kabilar da take zaune a garin da sunan garin, ba Ta'ifawa ake ce musu ba, kamar yadda ba a cewa Makkawa. Quraysh ke zaune a Makka, Saqif ke zaune a Taif. Bayan da Quraysh suka ƙi ba manzo Allah ɗin kai, ya je Taif don ya nemi Saqif su ba da haɗin kai, ya nuna masu mission ne daga wajen Allah, kuma Allah yana nufin tabbatar da addinin, zai mallaki duniya, su taimaka masa a isar da wannan saƙo. Suka ce to a yi ta da wajewa, in an gama an nasara, mun taimaka maka aka yi nasara, menene kasanmu na mulki? In ce ku mulki zai zama na hannunmu, yana hannunmu. Sai ce wannan al'amari na Allah ne, yana sa shi inda ya ga dama. Sai suka ce oho, wato mu taimake ka addinin kai ka daula ta kafu, amma ba mu da matsayi, to ba zai yi ba. Sai dattawan suka tattara yaran suka ce ku kori wannan mahaukacin da suka bi shi da woho da atura da jifa, har suka yi masa jina-jina suka kore shi. Ya zama wato koran da suka yi masa, wayar abin da suka yi masa ma ya gumace da ya sani da bai je wajen su. To har a cikin addu'a sai yana cewa a cikin jimla abin da yake cewa fa in lam takun gadabta alayya fala ubali ghayra anna afiyataka ahabbu li wa ahabbu ilay. In ba fushi ka ne da kai da ni ba, wannan abin da aka yi mutu ni ban damu ba. Har aka ce mala'ika Jibril ya sauko ya gaishe shi, ya ce Ubangijinka na yana gaishe ka, kuma ya turo ni tare da wani mala'iki wanda tun da yake bai taɓa saukawa ƙasa ba sai wannan rana, ka umarce shi da duk abin da kake so. Ya ce ya Rasulallah, ni Allah ya wakala ni akan duwatsu, in ka so ina iya tumɓuko duwatsu biyu na garin nan, ɗaya wato akwai su da manya-manyan duwatsu, ɗaya a wani ɓangare, ɗaya wani ɓangare, kamar ka ce arewa da kudu ko gabas da yamma. Ya ce ina iya tumɓuko wannan duwatsu buga a tsakiyar yau gaba ɗaya su halaka. Wato aka iya tumɓuko duwatsun ya buga ya murmusa su akan garin, sai dai a ga tarin dutse kuma kawai. Sai manzo Allah ce yana fata cikin yaran nan da suka biyu shi da woho da ature a samu wanda su yi imani.
Ga ba kawai Quraish ne suka ƙi annabi ba, kaga ma Saqif ma kazalika. To manzo Allah ya zo Madina ya sami wannan kariya. A lokacin akwai sila tsakanin Quraish da munafukan Madina, akwai kuma sila tsakaninsu da Yahudawan Madina. Duk da manzo Allah ya yi yarjejeniya da su unguwannin Yahudawa uku da ke Madina, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, kabilolin Yahudawa guda uku, kowanne da unguwarsu. A yunkurin a ga cewa an ima manzo Allah da saboda aka kawo mashi Badar da nufin shikenan Badar ko da gani in dai yaƙi ne mai sunan yaƙi ka sa maƙayisai na yaƙi, ba yadda za a yi a ce wannan ya zama yaƙi wanda take iya a ce manzo Allah ya nasara da maƙayisan yaƙi. Saboda a wajen yaƙi ana la'akari da yawa na mayaka da ƙarfin makamai da kuma sanin makaman yaƙi da kuma fushi, don propaganda kan aiki to sai yadda za a fusata wasu har abu. To su mutanen Makka sun zo da fushi, sun zo da fushi, sun kuma zo da shirin fada. Wanda aka yi kuwa a garin Madina, a garin Makka aka ce ga Muhammadu can ya tsalle tsara ayarin ku, domin manzo Allah ya sami labarin ayarin mutanen Makka zai wuce, ya fito daga Sham. Da yake hanya ta in ka fito daga Sham za ka fita Madina kafin ka je Makka. Makka Madina tana arewa ne da Makka, Sham kuma tana arewa da Madina. Saboda haka akwai babban hanya ɗin nan wanda ake bi tun daga Sham har zuwa Yaman, ta bi ta kusa da Madina. Saboda haka sai manzo Allah da sahabbansa suka zo suna dakon Abu Sufyan ya zo da wayannan ayar da nufin su ɗauki fansa, ba wai su ƙwaci dukiya ba. Duk da yawan mutanen da suka bar Makka sun barta ne a wani hali na ɓoyo, ba a sarari ne mutum yakan yi shiri ya fito ba, yakan fita ne inda rana ne da nufin za shi saro itacen girki, ya sa riga kamar irin na saran itacen girki, ko za shi farauta ko wani abu mai kama da haka. Daga nan sai ya sulale ya Madina, ko kuma ya shiri da dare ya sulale. Ba wanda ya shiri ya fita ana ganinsa sai Ali bin Abi Talib, wanda manzo Allah ya bashi a baya akan shi ya zo da iyalansa, shine ya zo da iyalan Annabi, ya fito ya ce wanda yake son ya mareta 'ya'yansa ya biyo shi. To ya fita rana tsaka suna gani, har suka ce to lalle wannan kakadara kakan aka yi musu, in har suka ƙyale isa Madina to lalle sun mozatu, sun kunya. Suka ce Quraysha a rasa jaruma a cikin ku wanda za su je su bi shi, su hana su dawo da waɗannan mata da ƙarfi da yaji, su yi masa, har ma sun zo su kashe shi. Suka kafin ma ya tafi suka ce to tun da ya bar ɗan uwansa, sai da aka ce Amirul Mu'minin ya zo ya yi shela a cikinsu, ya ce manzo Allah kafin ya hijira ya bar mini duk amanan da ake bashi, wai bai kyanu mutane. Saboda haka duk wanda ya san ya bar mashi amana ya zo ya karɓa. To suka zo masu wanda suka san sun ba manzo Allah amana, suka zo suka karɓa amana.
Dama tuntuni suna bashi amana, su amintacce ne, duk da ba sun imani da shi, amma sukan bashi amana, don za amanan su ba zai ciwon kai ba. Saboda aka biya kowa, har ya zo ya tsaya na tambaya, akwai wani wanda ke bin manzo Allah wani abu wanda ba biya shi ba? Ya zama babu. Sannan ya shirya zai tafi. Sai da ko suka samu waɗansu samari majiya ƙarfi suka bi shi, amma da su sai ga sun dawo a guje, suka ce sun firgita, sun faro sun ga kamar zaki. To abin nufi da tsare ayarin Abu Sufyan ba shine a kwaci dukiya ba, shine mutum ya ce ya ga ɗan uwansa wanda ya kwashe raƙumansa a Makka, ya ce a madadin raƙuma. In kuma ba ɗan uwan nasa, ya ce kayan waye wannan? A ce kayan wane ne. Ya ce to wannan ka gaya masa na ɗauki kaza a madadin kaza na da ya ɗauka a Makka. Duk mutum yana zaune a nan Madina sai ya ji labari ɗan uwansa ya sai da gidansa, ko ya sayar da wa'yansu dukiyoyi nasa ya sayar. Zai ji labari ya zo masa, ya ce ya gida na? Ce ai wani ya riga ya sayar, ɗan uwansa ya sayar. Saboda haka shi kuma wannan abin da suka so yi kenan, kuma Allah ta'ala sai ya so wani abu daban. Allah ta'ala sai ga cewa idan manzo Allah ya tsare ayari ya ɗauki dukiya, su wa'ancan mutane za su ya tsara kayan su yayi kwaci, wanda ko bai dace bai haka nan ba. Allah ta'ala ya ce wa kana lin nabi an yakuna lahu al-asra hatta yuskhina fil ard. Bai dace manzo Allah ya zama yana da ribatattu ba har sai ya fi ƙarfi a ƙasa, don in yi haka nan ya yi aikin rauni kenan, wato ya kamata yi da ƙarfi ne ba da rauni ba. Saboda haka sai Allah sai sarrafar da wannan ya zuwa yaƙi da waɗanda suka zo da shirin yaƙi. Su kuma da suka ji labarin da can za a tsare ayarin, sai suka fito da fushi da shirin yaƙi. Mayaƙa sama da 1000 da kayan faɗa suka dumfari mutum 300 da ‘yan kai wanda ba su zo da nufin faɗa, galiban su sanduna suke. Ya zama Badar yawmul furqan, kamar yadda Allah ya kira shi, ya ishe ka ishara kan cewa wannan ya nuna kenan wake da gaskiya, wake tare da Allah. Domin wannan ko da gani nasara ce daga wajen Allah. To in ba dai aikin Allah ba, ba da za a yi a miƙyasan duniya a ce raunanan mutane a lokacin ma suna fama da rauni, rauni bisa rauni, ba su da yawa, kuma suna fama da talauci, kuma ana azumi. Da yawansu da kafa suka zo, sannan kuma ba su da ko takobi, amma suka yi faɗa da wanda suka zo da shirin yaƙi, amma suka yi masu, suka kashe 70, suka kama 70, sauran suka danna a guje, suka koma suna haƙi, aka kashe gwarazansu. To maimakon wannan ya nuna musu cewa su ce ai wannan ya nuna a sarari wannan shi ke tare da Allah. Kamar yadda Abu Jahal aka ce akan hanya da za su je, wani shugaban wata kabila ya tura masa gudunmuwan mayaka, sai ya ce to sun gode, su mayakan da ya turo su koma. Suka ce yau, ya ce yau ba za a rinjaye mu akan yawa ba, akan rashin yawa ba, saboda muna da yawa. Saboda haka shi wannan ya dai sada zumunci wajen kawo mana ƙarin mayaka, amma ba mu buƙatar ƙarin mayaka. Ya ce in dai da mutane za mu yaƙi, to lalle mun san muna da isassun mayaka, amma inda Allah ne za a yaƙi kamar yadda Muhammadu yake cewa, to mun san dama ba yadda za a yaƙi Allah ya nasara. To shi kenan. Sannan kuma Abu Jahal lawa ya nemi buɗi, ya nemi Allah ya bada nasara, ya addu'a kafin a fara yaƙin Badar. Ya ce ya Allah, Wanda ya zo mana da abin da ba mu sani ba, ya yanke zumunci, Allah ka yanke shi yau. Sai Allah ya karɓi addu'ar, sai ya yanke Abu Jahal. To shine ya zo da abin da ba sani ba. Ma'arufi shine tauhidi, ba shirka ba. Shi annabi ya zo da ma'arufi ne, abin da aka sani. Shi ne abin da aka sani, tauhidi ko shirka? Tauhidi shine ma'arufi, shirka munkari ne. Saboda haka wanda ya zo da abin da ba a sani ba shine Abu Jahal, wanda kuwa kuma yanke zumunci shi. Saboda haka sai Allah ta ce in tasabtu huwa qarja'akumul fath. To in kun addu'a, kun roki Allah ya ba da nasara, to gashi nan ya ba da nasara. Kun ce yau a kawo ƙarshen azzalumi, yau ko an kawo ƙarshen azzalumi. To kaga yanzu kaga a sarari take kenan, wane ne azzalumi ke? To kaga ko yawmul furqani yawmul taqal jam'ani ya isa ya zama furqani din gare su, criterion ke akan cewa to wannan ya nuna wake tare da Allah. Kuma ya kamata ce to wannan al'amari mu manta kawai da wannan gaba da muke, mu bi. Amma ga dukkan alamun mutanen nan sun san cewa manzo Allah yana tare da Allah ne, amma ba su so. Kamar da ga muku baya cewa shi Abu Jahl ya ce lalle ya tabbatar da cewa manzo Allah gaskiya yake bai, tunda bai taɓa ƙarya ba. Yace amma ga dalilin yasa ba su bi shi, saboda an yi gasa tsakanin gidansu da gidan annabi akan ciyarwa, sun ciyar, mun ciyar, mun yi akan sun yi, mun yi. Wato ba su wata rana su buge mu, wata rana mu buge su. To suka zo musu suka fi mu a mabuɗin ƙaba, ya zama su suke da shi ba mu ba. Rijiyar Zamzam su suke da shi ba mu ba. Yanzu kuma suna da mutumin da ke jin magana daga sama, ina za mu samu wannan? Saboda haka ba za mu imani da shi ba har abada, saboda imani da shi yana nufin gidanmu ya kawo ƙarshe kenan, ɗaukaka ba zai taɓa zuwa gidanmu ba. Saboda haka in muka imani da shi, kaga sai mu mutu da ɗaukakan mu. Shi a wurin shi gare ya mutu da ɗaukakansa a matsayin shi ne gwarzon ƙabilansu da a ce ya sado da ya zo, ko da ko wannan nan Allah ya koshi. Kusan ƙabilan ya yi ƙarfi, ƙabilancin ya yi ƙarfi a wurin. To bayan Badar, maimakon su sadu da sai suka wushiri, sai suka kawo harin Uhud. Shi kuma shirin Uhud sun yi niyyar su cimma annabi a Madina ne, a cikin garin Madina. Ba a ji labarin zuwansu ba sai suna gab da zuwa. Manzo Allah ana shirye-shiryen a cin musu, aka ce wasu na ba da shawarwari. Wani Ubaidullah bin Salul ya ce shi yana ganin kowa ya zauna ne ya kare gidansa. Ya ba da shawara kowa ya zauna a gidansa ya kare gidansa. To kai in ka zauna a gidanka, ka zo ƙofar gidanka, matanka na cikin gida, ka tsaya ƙofar gida, runduna suka zo, ka zaro takobinka, in rundunar mutum 300 suka zo, sai ka yaya? Sai su ganka, sai su ce ai yana da takobi, su ƙyale ka. Wato su zo su sami Madina tubus tubus, su bi su tsara wannan, su tsara wannan, shikenan. Kowa yana ƙofar gidansa. A shawaran Ibn Salul, kowa ya zauna ƙofar gidansa ya kare gidansa. To sannan wasu ka ce ai wannan ba dabara ba ce, ya za a yi yaƙi ya zo ka zauna a gida? In yaƙi shigo gari ai shi kenan an gama da ku. To manzo Allah ya fita tare da jama'a kamar mutum 1000. Su ƙarshe kan gangamin su ya haura haka, kamar mutum 1000 ya fita da shi akan hanyar Uhud. Kafin akai, Ibn Salul ya ce ya ɗauki shawaran wasu, ya ƙi bin namu, ya ƙi bin nawa, na ba da shawara an ƙi a ɗauka. Sai ya ce shi ba za shi, sai ya juyo. Sai mabiyansa, yana da mabiya wajen 300 da yan kai, sai suka juyo. San 1/3 na runduna ya dawo da. Kun ga yana suna da munafukai, yana da ƙarfi, kuma shi Ali ne na Qurayshawa, ya san da zuwan Qurayshawa sarai, yana tare, suna tare, yakan suna ne je maka a shawara, kuma in suka sulalo su zo Madina su sauka a gidansa. Suka ce aka su aje ina za ku je yaƙi? Suka ce ai launa alamu qitalan lataba'anakum.
Da mun san yaƙi ne da mun bi ku. Wato ma'ana ba yaƙi ba ne. Wasu na mashi fasara da cewa wai da mun iya yaƙi ba, abin da suke nufi da mun san yaƙi za a yi da mun zo, don wannan ba yaƙi ba ne. Sunan wani abin da za ku je ku yi suicide, za ku yi committing suicide. Ya za a yi ka je ka tunkari adadin da ya nunnunka haka? Za ka je kawai ka kashe kanka, za ku je ku kashe kawo kanku ne, ba dai ku yaƙi. Da yaƙi ne da sai mu zo mun san yaƙi, amma wannan ba yaƙi ba. Suna abin da za ku yi intihar, za ku kashe kawo kanku ne, za ku jefa kanku a halaka ce. Abin da suke nufi sai suka rawo. Kuma da aka je yaƙin, ya yaƙi ya yaƙi, sai aka dare aka bar manzo Allah. Wanda ya sa adadi da yawa, mafi wanda ya sa adadi da yawa a ruwayo yana da cikin sha tarihi ka karanta. Wanda ya sa adadi mai yawan gaske na waɗanda suke tare da annabi ya ce 12, amma haƙiƙanin magana mutum 7. Cikin 700 aka sami 7 sun tsaya, sauran 693 sun zanna a guji. Saboda mene? Lokacin zuwa annabi Madina ya riga ya zama shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja. Saboda haka waɗanda suka bi shi akan imani sun karanta. Yawan mutane sun zo ne saboda ainihin kuma yana kasan idan mutum yana da iko shi ke za a iya bin shi haufan, za a bi shi ɗama. Akwai masu bi ɗama'a saboda ba haka ba suna ba su abinda suke gudu rannan shine kada su mutu, don suna ganin in sun mutu za a ci daura ba su. Wani abin mamaki shine dangane da wani a iya tambayar to ya za a yi idan a Makka Qurayshawa sun ƙi annabi, wasu sun imani da shi, ya za a yi kuma yau a sami cikin wanda suka imani da shi an sami wasu da wani irin ra'ayi? Sai mu sai ai imani iri iri. Akwai imani ɗau'an, akwai imani karha. A Makka ba mutum zai ga apparently imani ɗayan biyu ne, in ma ɗau'an in ma karhan, kuma ba zai yi a sami karhan ba, saboda haka kowa ya imani ɗau'an ko kowa ya imani ɗau'an ne, saboda annabi bai da iko ballantana ya ci ka ji tsoro, ka ji tsoro, ka ji tsoro. To amma banda ɗau'an da karhan akwai wani janibin kuma shine haufan wa tsama'a. Haufan wa tsama'a idan ya zama yana da iko to za a bi shi haufan, za a bi shi tsama'a. Hauf don yana da iko, ana jin tsoro, ana jin tsoron takobi, kamar lokacin da annabi ya ci Makka, an yi imani haufa saboda yanzu iko na hannunsa sai a fille ma mutum waya. Wasu sun yi imani don su kare jininsu, sun sami wannan abin da suka muradin nasu na kare jininsu. To akwai kuma imani ɗama'an, imanin kwaɗayi, kwaɗayin mulki, wanda kamar da sanu za mu cewa Imam Hussein a Karbala da ya san akwai wanda suka bi shi ɗama'a, don haka ne ma ya tattara su yi musu jawabi, ya ce to kun ji makoman, kun ji abin da ya sami Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa da Qais bin Musahhar. Labari ya zo duk an riga an karkashe su. Ya ce to duk wanda ya bi ni makoman ke. Saboda haka wanda bai shirya makomansa ya zama shahada ba, duhun dare ya ba shi dama yanzu yana iya sulalewa. Sai mafi yawan mutane suka tafi, da an biyo shi ɗaruruwa wajen kimanin mutum 1000, amma sai gashi an bashi da ƙasa da mutum ɗaya.
Duk sauran sun tafi. Saboda duk nan ɗaruruwa ɗin sun biyo shi ne akan cewa za a kafa mulki su su sami matsayi. Da suka ga yanzu ba mulki ba ne, shahada ne, sai suka dare. Don haka ne ma shi Imam Hussein ya iya faɗan wata magana wanda manzon Allah ba zai iya bai iya faɗan wannan magana ba. Kar kuma ya ji wani ya ji na faɗi wannan magana ya ce to kana nufin Hussein ya fi manzon Allah, ba haka nake nufi ban kuma ce haka nan ba. Shi abinda Imam Hussein ya ce shine ban san wa'ani ahlul bait kamar ahlul bait ba, ban san ko in su sahabbai kamar sahabbai ba. To manzo Allah yana iya cewa ban san ahlul bait kamar ahlul bait dina ba, dun ya gwada wannan a ranar mubahala. Ya fito da ahlul bait inda bai san a doron ƙasa ba ahlul bait irin waɗannan, wanda har shi uskub ɗin nasara ya ce ina ganin wa'insu fuskoki da in suka roƙi Allah ya kawar da dutse a inda ke zai kawo zai tashi aiki. Saboda kar ku yadda ku yi mubahala da su, in kuka yi mubahala da waɗannan ƙarshen nasaranci ya zo, ba za a sami ba nasari ko ɗaya ba a doron ƙasa. To manzala yana cewa ban san ahlul bait kamar ahlul baiti ba, amma yana iya cewa ban san ashab kamar ashabi ba. Ina ba zai faɗa haka ba, saboda shi ashab ɗin kamar makaranta a hudubar Gadir ya ce a cikin ku akwai zai ce yake na farko da yawan ku ba ku daɗe da barin kufur ba, sannan kuma cikin ku akwai maƙiya, akwai munafukai da yawan gaske cikin. Saboda haka ga ku da rauni, ga kuma masu yan fitina a cikin ku. Don haka yake ƙoƙarin ya kwakwa su akan to lalle shi yasa bai so ya wannan huɗu ba din, saboda gudun abin da zai iya biyo ba, saboda shi ya san a cikin sahabbansa akwai munafukai, akwai kuma wani ba munafunci bane, munafunci shine ɓoye kufur, ko da ke munafunci shi digiri digiri, hawa hawa ne, ba a iri hawa ɗaya bane. To akwai abin da yake wanda ba za ka ce mashi nifaq ba, amma za ka ce mashi tsama, wanda ke shi kuma mummuna abu ne, yana iya kai mutum ga halaka. Bahaushe yana cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. To akwai wanda suka yi imani domin kwaɗayi, kwaɗayin mai kwaɗayin mulki, domin bokaye sun sha faɗa cewa shi wannan manzo in ya bayyana zai zama mulki nasa ne. Haka kuma littattafan Yahuda da Nasara ya nuna sai ya kuna da hul mulku ila yawmil qiyama. To akwai wanda suka yi imani har suka yi hijira ɗama'a. In ka ce kowa da ikhlasi yawo hijira, sai mu ce maka ina ka karanta hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ashe kaga kenan akwai wanda suka hijira ba domin Allah ba kenan ko? Akwai wanda aka ce yayi hijira domin ya aure ne, ko kuma yayi don ya sami duniya. Wani me duniya ya zo a yi mulki, in addinin annabi ya tabbata ya zama da su aka yi mulki. To in dun Allah ne ladan ka da wurin Allah, in dun duniya ne ka samu, to ko ka samu ko kar ka samu iyakan take, don wasu ba su sami duniyan ba, sun zo domin duniya amma ba su samu ba. Sun mutu ba a sami duniyan ba. Ko daula ta fara kafuwa, suna fata mutum yana hankoron ya zama halifa sai ya mutu. Kamar yadda wani halifa yake cewa da waye na nan da waye na dare da shi na naɗa muku, to wani ba da yana nan da shi ya zama halifa, amma dai kuma dai ba rabon ya sha shagali ne, in yana da rabo ya sha na lahira, amma na duniya kan bai sha wannan shagalin. Halifa ya ce da wani yana da rai da shi na naɗa muku a matsayin halifa, da kuma wani yana da rai da shi na naɗa muku a matsayin halifa.
Amma don waɗannan biyun ba su nan. To kuma da gaske yake. Saboda haka wanda suka yi imani ɗama'an don kwaɗayi, kwaɗayin mai kwaɗayin mulki, tun da yake an ce wannan annabi in ya zo shi zai galaba, to wannan kuma sai ya tsoro da waɗansu abubuwa. Idan mutum ya ga samun mulkin nan nasa akwai haɗari, to komai zai iya, komai zai iya, ido zai rufe. In ya ga mulki yana yi mai kuɓuce masa, komai kuma zai iya, ba iyaka ga abin da zai iya. Saboda mene? Wannan niyya aniya ta su ita ce. Lokacin da mala'iku suka ce ma Allah ta'ala, ataj'alu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima, Allah ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Masu sharhi suka ce ya inni a'lamu ma la ta'lamu, cewa a cikin ku akwai wani da ke da wata manufa, ko ba ku san wannan. Wato ya Allah ta'ala ya san Iblis yana da girman kai. Ko da kuke ganin ku kuna wa nahnu na'buduka wa nuqaddisuka wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shi ya san akwai wani yana ibada, amma yana ibadan nan ne da wata manufa, ba da ikhlasi yake don Allah ba. Yana da wata manufa a ce shi ne babba cikin bayan Allah, ba kamar. Matuƙar ba a ce haka nan ba, to ba zai yadda ba. Don haka kuwa da aka ce ai masu Adamu sujada, masu bin Allah da ikhlasi sai suka ga Allah ne umarce sai suka bi. Shi ko sai ce lalle ba zai, domin ya ga yana wannan ya nufin ya fi shi kenan, shi yana so a ce shi ya fi kowa. To idan mutum ya zama a zuciyarsa akwai wani tunani na wani muradi, to fa zai bayyana. Wannan kuma shi faru da Yahudawan da suka zo Madina, su ma sun zo jiran annabi, amma a zuciyarsa akwai wani abu cewa annabin nan ya zama ba Yahudi, ba Isra'ili. Har suna ce ma mutanen Madina kafin bayyana annabi, lokacin bayyanan wannan annabi na ƙarshe yayi, kwanan nan zai bayyana, mu bi shi, mu yaƙe ku kai ƙarshen Adu da Samud. Haka suke gaya musu. To sai ga annabin ya zo Madina, suka gani suka ce huwa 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 wallah shi ne. To ya me ya rage? Ba sai a bi shi ba, dama abin nema ya samu, dama an zo nan dun ai ba dun menene aka an zo na nan dun menene aka yi jil bayan jil, karnoni daban-daban, domin annabi ya zo a imani da shi. To amma muƙayyad da shar, sun riga sun ƙayyade shi da sharaɗi, da sharaɗin ba Isra'ili ne, a ran su haka suke tunani, duk tunanin sa ya tafi akan ba Isra'ili. Saboda haka da ya zo suka ga ba Isra'ili din ba ne, sai suka yi faɗa da shi. An kunna wani abu ne a nan ko iya conditioner, inda an kunna wani AC a kashe ba buƙata. Ko wannan wutan aka kashe? Wannan ne dama aka kashe? Ok, na ga dim ne. Wato idan ya zama imaninka muƙayyadi ne da wata wani muradi, to ka tabbatar za a gwaji da ranar tafi. To saboda haka akwai wanda suka imani da wannan tsama din, sun imani ne, amma sun imani sun yi kuma hijira, amma wa kanat hijratuhum lillahi wa rasulihi aw lid-dunya, lid-dunya yusibuha, fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Kaga in ka tambaye na kace a Maka akwai munafukai kafin annabi ya hijira, sai mu ci maka don munafunci shine ɓoye kafirci da bayyana imani. A Maka ba zai yi wa ai wannan ba, sun maimakon haka nan akasin munafunci suka yi, shine suka ɓoye imani suka bayyana kafirci. Da yawa wasu sai su bayyana, mutum yana imani amma mahaifinsa ba zai sani ba, sai wata rana ya kama shi yana sallah.
Ko matarsa ma ba za ta sani ba in bai aminta ba. Ko bawa ya musulunta mai gidansa bai sani ko abin da ya kamata haka, yana ɓoyewa, in an mashi tambaya ya nuna shi bai ma sani. To kaga wannan yana ɓoye imaninsa. Ɓoye imani abin kirki ne koya? Ɓoye imani abin kirki shi ake ce mata taqiya, wanda yanzu mutane suke mashi fasara da cewa wai yaudara ya nema da shi. Taqiya shine ɓoye imani, munafunci ko shine ɓoye kafirci. Wannan mai kyau, wannan mara kyau. To amma akwai raunin imani wanda su shi ba yana nufin ɓoye kafirci ba ne. Abin da yake nufi shine wannan yana gocewa ne? To abin da yake nufi shine shi mutumin yana da imani, amma akwai wani sharadi a ransa, akwai wani abin da ransa yake so, wanda in addinin ya biya masa wannan bukatan ya yarda. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabathu khairun ma'anna bi fa in asabahu khairun ma'anna bi wa in asabahu sharrun inqalaba ala aqibihi. Daga cikin mutane akwai masu bautawa Allah ala harf. Harf ana cewa shine gefe. Harf wannan kalmar da muke ake amfani da shi ana kiran alif alif ba ta fa harf, ana kiran abu gefe kuma harf. Wato akwai mai bauta Allah a gefe, ana kiran shekara ma harf. Amma akwai mai bauta Allah a gefe, bai shiga tsundun ba, in yayi yana nan, in bai yi ba yana waje. In an duniya ta yi masa da shi a addini, in ko duniya ba ta yi masa ba ya yi waje. Saboda shi yana da wata buƙata da yake son wannan addini ya biya masa. Kamar yadda kuma Imam Hussein yake cewa annasu abidud duniya, mutane bayan duniya ne. In addini ya biya musu bukatan duniyan su sun yarda da addini, in ko addini bai biya musu bukatan duniyan su ba to ba su yarda da addinin. Saboda haka imani iri-iri ne. Akwai wanda imani da sharaɗi, in imanin ya biya mishi bukatansa ta rayuwar duniya to da shi, in addini ya biya mishi bukatan duniya yawwa ya yi daidai. In ko ya nemi ya cuci duniyansa to ba zai addinin ba. Wannan ba exception a cikin sabon annabi. Da kuma Imam Hussein ya kafa mulki, to da do'en nan duhu da suka biyo shi mulkin ya kafu, da shi ma ya zama irin hakan. Domin akwai wanda suka zo domin duniya. To amma da abu ya zama shahada ne sai aka samu wasu ikhlasi tsintsa wanda komai zai faru su suna nan tare da imam, wanda wannan wanda suka yi don Allah ke. Su suka dake su 70 da yan kai cikin sabansa, ba wanda ya ja baya, duk aka yanka su, kaga akan abin da suka yi imani da shi. Da irin wayannan za a samu adadi mai yawa da komai yayi daidai, amma irin wannan sun karanta. Bayan ina faɗin wannan ne don na faɗi maganar Uhud cewa an zuba a guje, don waɗansu da cikin waɗanda suka zuba a gujen sun faɗa a sarari cewa da mai nisa suka gudu. Kana addini duk wata nan ya kafa ka zama gwamna, sai ka ga mutuwa. To in ka mutu wa zai zama gwamna? Za ka zama gwamna bayan ka mutu? Ana yin gwamna gawa ne? Saboda haka mene abin yi yanzu in ka ga mutuwa kana son ka zama gwamna?
Danna a guje. Domin mene? Saboda ka zama gwamna wata rana. In ko ka zauna nan ka mutu, gawa na zama gwamna ne? Yawwa. Saboda haka wanda yake dun duniya kam lalle ba zai tsaya ba, saboda rana aka sha mamaki aka danna a guje. To haka nan bayan Uhud suka yi gangami tare da Yahudu, su Huyay bin Akhtab wanda aka kore su daga Madina cikin Banu Nadir, suka koma suka je can Khaibar, suka haɗu da Yahudawan Khaibar. An ce da Yahudawan Khaibar da na Fadak da na Madina duk asalin zuwansu saboda jiran annabi. Lokacin da suka karanta a littafin suka ga cewa shi wannan annabi zai kasance a birninsa tsakanin dutsen Uhud da wani dutse. Ba riƙe sunan ba, amma na karanta da ambaci sunan, da dutsen Uhud da wani dutse. Sai suka tashi suka da iyalansu da komina suka kama hanya suna neman wannan gari. Sai suka samu wani gari, wani dutse sunan shi Luhudud. Suka ce mene wannan dutsen? Aka ce Luhudud. Suka duba littafin suka ce Uhud, Uhud, Luhudud. Suka ce suna tsammanin shi. Sai suka zauna a nan. Da suka yi yawa, wasu suka ga wani dausayi gefe kuma suka koma can Fadak ke. To nan inda suka fara nan ne Khaibar. To sai wata rana suka yi suna wasu za su yi wata tafiya, sai shi suna neman ɗan jagora wanda ya san gari, Balarabe musulmin wurin. Sai ce, eh, zan bi da ku a tafiyan nan tsakanin dutsen Uhud ne da dutse kaza. Suka ce me kace? Yace dutsen Uhud da dutse kaza. Suka duba da suka ce to in mun je daidai nan ka gaya mana. Kamar da ma tafiyan za a yi a wuce nan ne, amma suka ce in sun kai nan ya gaya musu. Yana zuwa sai ce musu nan ne, kun ga wannan dutsen shine Uhud, wancan kuma shine kaza. Suka ce me sunan wannan gari? Ya ce kaza. Ka ce ga ko da bi ne kaza. Suka ce su ke tafiya ta kare, nawa ne kuɗin tafiyan ka mu biya ka? Suka ce ba ka wuri kun ce za mu je wuri idan mai wajen yamma wani. Suka ce iyakan tafiyan buƙatar mu ta biya. Sai suka sauka, sai suka aika ma na Khaibar da na Fadak, mun gano garin annabi, saboda haka ku dawo gaba ɗaya mu dawo nan. Sai suka ce halas, mun riga nan mun daɗe da zama a nan, mun haƙa rijiyoyi, mun yi gonaki, mun yi gine-gine, kuma ga mu da duki mai, mun riga mun kafa a nan, saboda wurin ba nisa tsakaninmu. In ya zo ku aiko mana sai mu dawo nan. In wannan annabin ya zo sai ku aiko mana, tun da ba nisa sai mu zo. Saboda haka da Fadak da Khaibar da Yahuda da Madina, duk Yahuda sun dauna ya zauna ne a jiran annabi. Da annabi ya iso Madina, kun ga yanzu ya kamata su aika ma Khaibar da Fadak ko ga annabin ya zo, duk su tattaro su zo. Da zuwa sai ya zama ba da zuwan annabi suka zo suka huwa huwa wallahi, amma kun ba yadda suka so. Sun so ya zama ba Isra'ili ne, sai ya zama a wurin suna cewa ba Isma'ili, haka suke ce ma Laraba Isma'ilawa. Wato su Isra'ilawa ‘ya'yan Yaqub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim, su kuma wannan Isma'ilawa ‘ya'yan Isma'il ɗan Ibrahim. Duk da cewa duk cikin su in za su yi nasiha ai Ibrahimawa ne kenan ko? To amma kuma sai suka zaɓi Ibrahimawa suka sun rabu kashi biyu. Ba a ce ma wa'annan Ishaqawa, sai ana ce masu Isra'ila. Isra'il shine Yaqub, su ‘ya'yan Yaqub ne. Yaqub baban Yusuf mai ‘ya'ya 12 tun daga Lawi har ya zuwa Binyamin. Sai zama ‘ya'yan wa'annan ‘ya'ya 12 su suka zama ƙabilolin Bani Isra'ila 12. To suna fatan ya zama ɗayansu ne cikinsu ne wannan manzon ya kasance.
To sai ya zo a cikin 'ya'yan Ibrahim ta hanyar ɗansa wasiyinsa wanda suka ƙi su ne, domin Ismail shine wasiyin Ibrahim, amma ba su ba. Kuma ni Isra'il sai suka ƙi saboda suna ganin ba babansu ba, amminsu ne. Sai tsarkaka a cikinsu kamar annabawa. Shi Ishaq zai zama bai daga jagorancin yayansa Ismail. Kazalika Yaqubu nabi ba shi da ja dangane da shugabancin amminsa Yaqub. Haka 'ya'yan Isra'il, Yusuf da annabi da Binyamin. Amma waɗanda suka zo 'ya'yan Isra'ila daga baya, su suka ce ba za su bi shugabancin amminsu ba. To saboda haka su sun ɗauka su cikinsu ne, sai ya zama yanzu ga wannan annabin ya zo a cikin Larabawa wanda suke ce Ismailiya, sai suka ce in ba Isra'ila ya ce ba Ismaila, kamar yana faɗa ne da nufin wani abokin gaba. Har yanzu wancan da muke sai ce Ishmalai, Ishmalai, suna faɗin shi ne da nunin kyama da ƙiyayya. Ba Ismaili wato abokin gaban su ba. Saboda haka sai ba su imani ba. Kaga wannan Yahudu zaman jiran su da sharaɗi. To kazalika kuma shi ma wanda ya imani da sharaɗi haka al'amarin yake, kuma za a jarabawa a fitar da abin da ke rai. To shi Huyay bin Akhtab shi je ya samu Quraysh, ya kawo shawaran cewa kuna kyala wannan mutumin yana mana ɗauki ɗaiɗai, inda za mu yi gangami gaba ɗayan mu, mu je mu rutsa da shi a Madina, sai mu murƙushe shi, mu kashe shi. Duk wanda ya tsaya ya imani da shi da ikhlasi ya kyam shi ma a kashe, addinin kaga ya kawo ƙarshe a hutu. Amma muka ƙyale shi yau sai ka ji ya ci nan, gobe ya ci can, ana nan zai zo ya haɗe da ya ɗaya ɗaya. Da Yahuda suka je Maka suka gaya ma Qurayshawa haka nan, sai Quraysh suka ga cewa to ai su a wurin su Yahudu sun fi kusa da Annabi, saboda su Qurayshawa suna bautan gumaka, iyayen gijin suna da yawa, su kuma Isra'iliyawa suna bautan Ubangiji ɗaya irin na Muhammadu, kuma suna da littafi a Taura suna karantawa irin littafin Muhammadu, Alƙur'ani. Saboda haka sai suka ga ai mu a ganin mu ko kun fi kusa da Muhammadu fiye da suka ce to bari mu gwada su mu gani. Sai suka ce to ku al'umman Yahudu, da mu da Muhammadu wane ne akan gaskiya, wane ne akan shirya? Mu muna garan baki, muna sada zumunci, muna kaza muna kaza. Shi ko ya ce ba akan shirya muke ba, saboda muna bautan iyayen gijin da kakannin iyayenmu da kakannin. Sai su Hoye suka ce ku ne ku kuka fi shirya, antum ahda sabila, wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Saboda sai suka amince musu, suka yi gangami. Kuma Yahudawan Madina wanda suka tsaya alƙawarin su tare da Annabi, mayaƙa 700 sun masa alƙawarin Banu Quraiza za su ba haɗa, za su haɗa kai. Banu Quraiza suka rige tare da Annabi akan yarjejeniyar da yi da su. Suna yahudancinsu amma suna zaune a Madina da amana tsakaninsu da Annabi. In an kawo mu Annabi hari za su je a yaƙi tare da su. Wanda ya kawo musu a hari shi kamar ya kawo mu Annabi ne. To wannan karan lokacin da suka wo gangami, sai Huwai bin Akhtab ya ja ra'ayin Banu Quraiza, sai suka haɗa kai da 'yan gangami. Sai manzo Allah ya rasa mayaƙi 700. Ya zama shi a mayaƙansa ba su kai 700 ɗin. Su ko waɗannan gangamin da suka yi na dukkan ƙabilolin da ke Hijaz Ana maganar dubbai ne, ba ɗaruruwa ba. To da manzo Allah yana da mayaka, an ce kamar kimanin 700, su kuma Yahudu suna da 700, kaga yana da kamar 1400 ke. To da zai iya muwajaha da wayannan dubban, ko da su ma dubbai, ko da dubbai ne da yawa. To amma yanzu sai ya rasa 700 ɗin, sai aka bar shi da 700 rauna kuma ƙasa da haka. To amma Handak Allah ta'ala ya kawo ƙarshen yau Ahzab ke, yaƙin Ahzab. Shi Allah ta'ala wa kafar mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziz. Ya zama ba da sara da takobi aka yi masu ba. Na'am, akwai karawan Amirul Mu'minin da Amr bin Abdul, wanda ya karya lagon sosai, sannan kuma Allah ya jefa masu razin, sannan suka zuba a guje, ya tarwatsa Ahzab. To wala Allah, wannan abin da wannan shimfiɗa da nake ƙoƙarin ya kamata in tafi a gurguje in kawo mana abin da ya faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa. Mun san a ranar Gadir mun karanta doguwar huɗuba ta manzo Allah sallallahu alaihi wa. Mun san kuma cewa manzo Allah ya tafi haji na wanda ake cewa hajjin ban kwana don ya nuna mutane haji, kuma ya aiki na ƙarshe na nasabta magaji wanda ya a Gadir ku, wanda ayatu sauka al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Bayan wannan wata aya bata sauka tana cewa ayi ko a bari, ayan hukunci bata sauka ba bayan wannan aya al yawma akmaltu lakum dinakum. Wata aya ba sake sauka kuma ta ce ayi ko a bari. Wannan a 18 ga watan Zulhijja. Bayan nan kuma farkon Safar kuma ƙarshen Muharram manzo Allah ya fara ciwon ajali. A ƙarshen Safar Allah ya ɗauke shi zuwa rahamarsa, 28 ga watan Safar, shekara an shiga shekara ta 11 kenan bayan hijira, wato farkon shekara ta 11 kenan. To jimla kaga manzo Allah ya shekara 10 a Madina. Bayan kafin wafatin manzo Allah ya riga ya shirya runduna, ya sa ta ƙarƙashin jagorancin Usama, saboda haka aka fi saninta da Jeshi Usama, rundunan Usama, Usama bin Zaid bin Haritha. Kuma ya sa wasu mutane, bari ce masu dattawa, wasu dattawa, duk da Usama yaro ne, amma ya sa wasu dattawa a cikin wannan runduna, har suka yi magana dangane da shugabancin, ya za a ce yaro ya zama shugaban. Ya ce shi dai manzo Allah, shi manzo Allah ya nada, kuma ya umarce su da cewa su fita. Yana mai jaddada musu nafizu jaysha Usama, nafizu jaysha Usama, la tatakhallafu an jayshi Usama, la'ana Allahu man takhallafa an jayshi Usama. Wannan ya fi su uku, la'ana Allahu man takhallafa an jayshi Usama, la'ana Allahu man takhallafa an jayshi Usama, la'ana Allahu man takhallafa an jayshi Usama. To lokacin yana ciwon ajali, su kuma suna tunanin ba su ba, yana cewa ku zartar da wannan runduna ta Usama, a je a yaƙi Romawa wanda suke so su kawo ma Annabi hari, a je a tafi yaƙin ba kafin su su kawo yaƙin. Don ba manta ba an kai harin Tabuka kafin nan, wanda shi ma Roma, sarkin Roma ya yi kuwa cewa a haɗa gangami ne a je a murƙushe wannan annabi, tun bai ɗago ba ya zo ya fi ƙarfin daular. Shi kuma za Allah sai ya sa a kai shi duk wanda ya imani da Allah da annabi ba a yanke masa in yana da halin zuwa ya fita zuwa yaki.
Da aka je ya zama su Rum suka je, duk wanda ya imani da annabin ya fito, su kuma Allah ya jefa masa razani suka gudu. To yanzu kuma gaje shi Usama an ce su je su sake koma karo na biyu. Da suka fita suka je suka fita bayan garin Madina, sai suka tsaya suna aikowa suna jin labarin ya jikin annabi yake, ya jikin annabi yake. Ana ce masa ai lalle jikin na tsanani, jiki na tsanani. To har ma labari ya zo cewa lalle fa ga alama fa ba zai shikenan ba zai tashi ba. Sai suka dawo har da Usama ɗin. Shi manzo Allah zafin ciwo ya ɗebe shi, kamar yadda maras lafiya kan kwanta shi ruwan lokaci ya kamar ya farka, ko da ya buɗe ido haka duk sai ga waɗannan mutanen da ya ce masu su tafi je shi Usama. Saboda haka ne ma da ya ga haka sai ce to a kawo mashi takarda, don abin gudu ya riga ya auku. Su suna gudun kada ya zama ba su nan annabi ya rasu, su zawo su tarar an riga an yi mubaya ga magajin annabi, kuma su ba su suke so. Zaka manzo Allah ce to ku kawo takarda da tawada in rubuta muku abin da in kuka riƙe ba za ku bace ba har abada. To sai aka ji a kawo takarda da annabi ya rubuta. Sai wani mutum ya ce ba za a bashi. Suka ce annabi ne fa ya ce a bashi, ya ce ba za a bashi. Sai aka dare biyu, wasu suna goyon bayan annabi, wasu suna goyon bayan wanda ya hana. Shi mai hanin ya ce ko ma mai zamu zai rubuta mana ba mu da buƙata don alkur'ani ya wadata. Suka ce to ai annabi ne ya zo da alkur'ani, kuma annabi ya ce, Allah ta'ala ce alkur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka annabi ne zaka bi. Sai ya ce inna rajula la yahju. Wanda wannan magana ta sa mu da yake sun taba magana dangane da wannan, sun rubuta da littattafan su, da abin su suka rubuta. Wasu suka yi ta ƙoƙari su wanke magana, su gyaggyara, su mata kwasu, masu kuma suka bata ma'anarta sosai. Wasu suka ce wannan kalma ba ya faɗi wata kalma wadda take nufin ciwo ya rinjaye annabi, wato saboda maganar ta yi girma ba su iya faɗanta. Wasu kuma suka ce eh abin da ya faɗin haka ne, kuma suka ce wannan jaruntaka yi, in ba jarumi irinsa ba ba wanda ya isa ya hana annabi wannan rubutu, wato jaruntaka yayi da ya hana annabi rubutu. Wasu kuma suka ce wannan rahama ce ta Allah ta'ala, ta sa Allah ta'ala ya kimsa ma wannan bawa nasa ya hana annabi rubuta wannan. Da ya rubuta wannan abin da ya zama annabi ya zan kara ma mutane ɗawaine da ba su iya ɗauka ba. Amma a cikin rahamarsa sai ya kimsa ma wani sahabinsa tausayi da rahama sai ya hana, sai al'umma ta huta. Kai ka ce shi wannan sahabin ne Allah ya ce masa rahmatan lil alamin, annabi kuma ya zama azaban lil alamin. Allah ta'ala da yake faɗi dangane da annabi yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim azizun alaihi ma anittum. Duk wani abin da zai sa ku a cikin wahala da damuwa ya muhimmi ya dami annabi, ba zai taɓa son ku sa ku shiga cikin wahala ba. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi gare ku, kwaɗayin ku sami tsira da rahama. Kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, shi kuma mai tsananin tausayi ne da jin kai ga mu'mini. To amma sai gashi suna cewa wai wani mutum ne Ya zama rahama ga wannan al'umma da ya hana annabi rubuta abin da zai zama azaba gare su. Ranar Alhamis da Ibn Abbas ya ce raziyata ranar Alhamis, ran Alhamis wannan abu ya auku, kuma Litini Allah ta'ala ya karɓi manzonsa ya zuwa rahama. Ana bayyana cewa manzon Allah ya yi wafati, yana nan gawa ba a yi jana'iza ba. Aka haɗu a Saƙifa ana tattauna wane ne zai zama halifa. Wasu sun ce shawara a kai. Na faɗin wannan ne domin Imam Hussein da bakinsa ya ce a Saƙifa aka kashe ni, domin a waƙen Karbala a Saƙifa aka yi ta. Kuma yana cewa da ba don sun sami jur'a har sun ma sai da Fatima abin da suka yi mata, da ba za su yi mishi abin da suka yi a Karbala. Domin a Saƙifa aka kashe Imam Hussein. Wasu na cewa wai shawara aka yi, shawara ko shure-shure. Haka ake shawara, hargowa da zage-zage, har da kamu gemu da fisga da cewa an ka cire siri ɗaya ka mutu. Suna da ruwaya kashe Umar bin Khattab ya hau kan mumbarin Annabi yana ba labarin abin da ya faru a Saqifa. Yace da naga harguwa ta yawa, nace Abubakar mai ko hannunka in muka mubaya. Ya miƙo hannunsa ne muka. Shawara kenan. Kuma suna da ruwaya yana cewa da na sani da ba kai na naɗa ba, sai in cire ka in naɗa Salim. Da daga Annabi sai Salim, khulafa'ur rashid, inda Salim aka naɗa, inda Abu Ubaida bin al-Jarrah ne. Kuma suna da ruwaya cewa Abubakar ya ce da Umar da Abu Ubaida dole kuka ɗauka na yadda. Ga Umar ga Abu Ubaida duk wanda kuka ɗauka na yadda. To da sun ce Umar Umar da Umar daga Annabi sai Umar ke. Da sun ce mu Abu Ubaida muke so sai a mashi mabaya daga Annabi sai Abu Ubaida. Tana iya ya zama hakan. Yau ga mutane da yawa sunansu Abubakar, sunansu Umar, sunansu Usman, amma da jerin ya zama da Umar da Abu Ubaida da Salim sun yi halifci, da kaji Salimomi birjik, ya sunanka Salim halifa. Amma yanzu da yake Salim shi bai kai ga wannan ba, amma manta da shi. Yanzu an ce Salim ma kowa sai haka bai san shi ba, bai taɓa jin waye Salim. Salim maulan Abi Huzaifa, wanda Umar yake ce ma Abubakar sai in cire ka in sa Salim. Da na sani da ba kai naɗa ba da Salim na naɗa, sai in cire ka in sa Salim. Za a zo ana ba halifa ne kana ta mana kuka. To inda haka ne kaga da Salim ne aka sa, da muna cewa halifa na farko Salim. Amma ya san Salim yanzu? To su waɗanda aka san su ma da ba don an naɗa su a matsayin ba da ba a san su ba, don matsayin ne mai shi su wani abu. Kamar yadda da ba a san Salim da Abu Ubaida bin al-Jarrah ba, to su ma da ba a san su. Na an ce Ahmad bin Hanbal ya ji almajiransa na tattaunawa, suna cewa Abubakar ya iya siyasa, Umar ya iya siyasa, Usman ka bai iya siyasa ba, Ali ka bai iya siyasa. To sai ya ce kuna dai maganan ku ina jin ku, amma kun ambaci sunan wani mutum da ba zan iya daure muku shiru ba. Na ji kun ambaci Ali, kuka ce bai iya siyasa. Ya ce Abubakar da Umar khilafa ta ƙawata su, amma shi Ali shi ya ƙawata khilafa. Kasa idan aka ce ofis ne gashi kujera ne na mulki, da ka hau kai ne shugaban ƙasa, kun babban kwamandan soja, soja na hannunka, 'yan sanda na hannunka, shari'a ɓangaren shari'a yana hannunka, sai abin da ka yi sunanka gwarzo yanzu, amma ba kawo ba.
Kamar shugaban Najeriya yanzu da yana ne yana kama kifi ne fa, da ka za ka san shi tun da ƙauyen kamun kifi aka haife shi, dama kuma kamun kifin ya iya. To da yana ne ya kama gingirme mai kifi, ko labari za ka ji. Amma da aka ɗauko shi daga ƙauyen kamun kifi aka ɗora shi a gidan fadan gwamnati, yanzu ba sunan shi shugaban ƙasa ba, yanzu jarumi ne yanzu. To kuma kun tuna da wanda ya murmure aiko, kun san irin jaruntakan da ya dinga yi, saboda tsananin jaruntaka har ya sha koko da ƙosai. Ita abuwa wai na gaya muku ne don kusan cewa idan hukuma ta tsara abu sai a ce wai shine gaskiya. Wannan abin da ya faru a addinin ne kenan farko aka zauna aka rubuta abu saboda mutane suna da mulki, aka ce shine daidai, amma ba addinin da annabi ya zo da shi. Fau addinin da annabi ya zo da shi ba na gwamnati ba ne, ba na masu mulki ba ne. Addini akwai inda annabi ya aje shi, a nan kuma yana nan kuma ila yawmil qiyamah, a nan ne kuma kawai za ka sami addini. A Saƙifa aka zaɓi halifa, wani ya zaɓi halifa ne, aka yi masa mubaya. Qurayshawa suka rabu kashi-kashi da suka ji wannan abu. Kowane gida yana cewa ɗan gidansu. Banu Umayya suka haɗu suka ce ba wanda zai zama halifa in ba Usman ba. Mutanen Abdurrahman bin Auf suka ce sai Abdurrahman bin Auf. Mutanen Talha suka ce sai Talha. Haka suka rarrabu, kowanne gungu-gungu. Dogon bayanin shi na Ibn Abdul Hadi ya kawo duk zantutukan da suka yi mai sharhi mai tsawon gaske akan abin da ya gudana. To su Ansar da suka ga abin yadda ya kasance suka ce to lalle suna goyon bayan Ali bin Abi Talib, sai suka fara zuwa gidan Fatima ana taro. To a lokacin sauran Qurayshawa suka ga cewa in fa muka yi sake ba mu yi ma halifa mubaya'a ba, abin zai fice hannunmu. Dama kun san Qurayshawa su in ko ya fice zai koma gidan makiya, zai zo na gidan Banu Hashim. Saboda haka gara gaba ɗaya mu je mu yi ma halifa. Saboda haka sai Banu Umayya suka tashi suka ce ma sun yi mubaya, da ba su yi ba, sun ce sai Usman. Mutanen Abdurrahman bin Auf suka je suka yi mubaya, wannan suka je su, sannan sai ya rage yanzu an yi taron dangi akan Banu Hashim da magoya bayan su, har da Zubair lokacin yana goyon bayan su, yana gidan Fatima. Suka ga cewa to in fa suka yi sake mutanen nan suna fa Madina ne, in Madina mutanen Madina gaba ɗaya suka goyi bayan Ali, to za su zaro takobi su kore su a gidan tun da garin su. Suka ce mene abin yi? Suka ce kar a bari a yi sake, tun ana zuwa ɗaya ɗaya ana yawa, tun ba a yawa ba a je a fitar da su. Abinda ko aka yi ke, aka ce ku fito ko mu kona gidan nan duk da wanda ke ciki. Babban gwarzo aka ce mashi akwai yar manzo Allah, ya ce ko da ita ba, kuma da gaske yake yi. Ya kawo, ya ce a kawo ta, aka sa wuta aka kona tsauren, ya buga aka balla aka shiga aka jajjawo a buga kyaure, suka kutsa daki, sai da ko shi hijabi ba ta da shi. Ta ce ma yarinyar ta da maza maza kawo man kyalle abin hijab, ta maza ta sa hijabi ta maki a bayan kyaure. Gwarzon su ya buga kyauren ya ji da mutum ya daɗa bugawa, shi da kanshi ya ce na san wake bayan kyauren, shi yasa ma na buga da ƙarfi. Da irin kusan nan da akan sa a kyaure wanda akan soke abin da ke tsare kyaure ya shiga kirjinta. Suna gudun kar su makara abu ya fice hannunsu. Kun ga inda ainihin shugaban son shugabanci yana iya kaiwa ga komi, ba wani abu ya kai ga wannan ba, duk saboda dama can imanin ɗama'a ne, hubbun ra'asa kawai. Ko ido zai rufe komai mutum zai aikata. Da ido ya rufe aka yi ta hadisin ƙarya, aka ce to amma manzo Allah ya riga a cikin al'amari ya riga ya ayyana cewa waye magajin su, kuma kun yi mubaya'a, kun manta da Gadir Khum ne, kun manta da wuri kaza, kun da suka ce eh muna sane da wannan, amma annabin ne daga baya ya ce nahnu Banu Hashim lana nubuwata wala imamata lana. Wai annabi ne ya ce wa ya ji annabi ya faɗa kullu sami'nahu qalqala hada kullu na sami'na.
Na'am, sami'na qad qala hada nahnu Banu Hashim lana nubuwata wala imamata lana. Aballahu an yajma'a lakum an-nubuwata wal khilafa. Nubuwa a cikin ku, khilafa a wasu, ba dai khilafa ya kasance tare da ku. Wannan ƙuraishanci ya dawo tsabar sosai gaban Quraysh na farko, waye zama wanda suka yi ruwa da tsaki akan wannan al'amari su ne mutanen da suka yaƙi annabi duk tsawon rayuwarsu har fatahu Makka. Su suka yi ruwa da tsaki akan wane ne zai zama halifa annabi. Sunansu Quraysh. Har da hadisi wai cewa wai annabi ya ce inna hadha al-amra la yasihhu illa li hadha al-hayy min Quraysh. Inna hadha al-amra la yasihhu illa li hadha al-hayy min Quraysh. Wannan al'amari ma'ana shugabanci, halifanci ba zai inganta ba sai ga wannan kabila ta Quraysh. Quraysh ne shugaba. Da cewa nahnu al-umara wa antum wuzara. Duk wannan ina ka samu wa'annan? Alqur'ani qarar, hadisi annabi qarara. Yau do su abubuwa sun fito. Yanzu kuma addini ba wahayi ba ne, qurayshanci ne kuma. Yanzu kabilanci ne. Ku ga mini, ba tsohuwar gaban jahiliya ne ya dawo ba? Ballantana kuma yanzu ga ƙarin jiƙaƙƙiya. Sai da aka kashe iyayensu da kakanninsu addinin ya tabbata. Saboda haka yanzu lokacin ramuwan gayya yayi. Akalla akan Banu Hashim kafin na Ansar. To lokaci ya riga ya ƙure mana, dama mu fara da wuri ba. Gashi kuma yanzu muna nufatan kwanukan Ashura na daɗa karatowa. A ranar Laraba wancan, na ɗauka Laraba za ta faɗo ranar 10 ga wata. Idan mun ɗauka Lahadi ne 1 ga wata, daga Lahadin da muka fara. Amma sai kuskure ne, idan haka nan ne tunda ya zama Lahadi 1 ga wata ne, zai zama Talata ne 10. Ina cewa za mu yi haka nan ne don dacewa da sauran sassan duniya. Da duk a ranar ne za su yi. In ba haka ba yanzu muna da tabbacin cewa lallai jaririn wata ya tsaya an gan shi ranar Juma'a. Saboda haka Asabar ne 1 ga wata. Don haka yau ya zama tabbas yau 7 ga wata kenan ko? Yau 7 ga wata. Don haka ayyukan da suka dace da daren Ashura, to kamata ya mutum ya yi daren Litini, ba daren Talata ba. Duk da za mu yi taron, ba za mu yi su wannan su procession da akan yi ranar Talata ne, ba ran Litini ba. Amma dai Litini zai zama Lahadi shine Tasu'a, Litini Ashura. An ba mu labarin ganin wata daga baya muka ji. Akwai wani gari ko Jaɓe a cikin jihar Zamfara, wasu jama'a sun ga wata. Da wani wuri kuma ana ce mashi wata Turgan Gujiya. Za a wayansu local government ba ne, amma dai duk cikin Zamfara ne. To jiya ma an ce mana akwai wata unguwa da ake ce mata ko Iyalawa, Iyalawa a Ingawa local government. Su ma jama'a da yawan gaskiya, da wani ɗan uwa da ya gani ya nuna mutane da yawa, kuma da yawa sun ga wata a ranar Juma'a ke. Yawa. Dama mun ce a dudduba wata ran nan. To amma wannan daga baya labaruka wai suka zo mana daban-daban cewa lalle an ga wata a ranar Juma'a. Saboda haka zai zama ayyuka sai su saje kamar da, amma dai kamar da muka ɗauko bayanin cewa za mu yi babban rana ɗin a ran Talata ne, ba Litini ba, ko ba lura ba. Wannan ko ba komai ya baka daman ma ka ɗan yi wa'yansu ayyuka na 10 ga wata a ranar Litini. Duk da za mu zo mu zauna a nan kafin nan, tunda akwai ziyarar Ashura, ba mukan karanta ta mai tsawon nan ba. Mutum ya aiki a ƙashin kansa sai ya karanta. Kuma na ga yanzu ni da na ɗauko wannan bayani, ina ƙoƙarin muku shimfiɗa, shimfiɗan ya cinye man lokaci, ban ma fara fitowan Imam daga Madina ba, tiriyan tiriyan, wanda in za mu yi wannan shi ma sai dai mu yi shi da saurin gaske. Amma dai yana da kyau mutum Ya san waɗannan, domin tambaya za su taso, me yasa suka yi wannan abu a Ashura, a Karbala, me yasa suka yi? Saboda dama abubuwa ne jiƙaƙƙu daban-daban. Yanzu lokaci a wannan lokaci ba zai ba mu dama mu ɗaɗɗauko kowanne mu riƙa faɗa ba har mu kawo gare shi, amma dai a gurguje za mu taɓa wasu wanda ya zama sun harhaɗu ne rannan suka amayar da duk ƙeyansu, shi yasa suka yi abubuwan da suka yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Insha Allah za mu yi ziyarar Ashura da don.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصي، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاري والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم الذي ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله الشمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت وتهيأت لقتالك. يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي، لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين في الدنيا والآخرة. يا سيدي يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة من أعدائك وممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. برئت إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم ومن الناسبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود الذي لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام مهدي ظاهر ناطق منكم. وأسأل الله بحجكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبة، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع أهل السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابر اللعين بن اللعين على لسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلواتك عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية بن أبي سفيان ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Insha Allah za mu yi addu'an daren Asabar. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا ولك الحمد، أنت الحي القيوم الأول الكائن، ولم يكن شيء من خلقك أو يعاين شيء من ملكك أو يتدبر في شيء من أمرك أو يتفكر في شيء من قضائك، قائم بقسطك مدبر لأمرك. قد جرى فيما هو كائن قدرك، ومضى فيما أنت خالق علمك. وخلقت السماوات والأرض فراشا، وخلقت السماوات والأرض فراشا وبناء، فسويت السماء منزلا رضيته بجلالك ووقارك وعزتك وسلطانك، ثم جعلت فيها كرسيك وعرشك، ثم سكنتهما ليس فيهما غيرك، متكبرا في عظمتك، متعظما في كبريائك، متوحدا في علوك، متمكنا في ملكك، متعاليا في سلطانك، محتجبا في علمك، مستويا على عرشك. فتباركت وتعاليت وعلا هناك بهاؤك ونورك وعزتك وسلطانك وقدرتك وحولك وقوتك ورحمتك وقدسك وأمرك ومخافتك وتمكينك المكين وكبرك الكبير وعظمتك العظيمة. وأنت الله الحي قبل كل حي، والقديم قبل كل قديم، والملك بالملك العظيم، الممتدح الممدح اسمك في السماوات والأرض، وخالقهن ونورهن وربهن وإلههن وما فيهن.
وسبحانك وبحمدك ربنا وجل ثناؤك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك، وأجزه واجزه بكل خير أبلاه، وشر جلاه، ويسر عطاه، وضعيف قواه، ويتيم آواه، ومسكين رحمه، وجاهل علمه، ودين بصره، وحق نصره، الجزاء الأوفى والرفيق الأعلى والشفاعة الجائزة والمنزل الرفيع في الجنة عندك، آمين رب العالمين. اجعل له منزلا مغبوطا ومجلسا رفيعا وظلا ظليلا ومرتفعا جسيما جميلا، ونظرا إلى وجهك يوم تحجبه عن المجرمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، واجعله لنا فرطا، واجعل حوله لنا موردا، ولقاءه لنا موعدا، يستبشر به أولنا وآخرنا، وأنت عنا راض في دارك دار السلام، من جناتك جنات النعيم. آمين إله الحق رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأسألك باسمك الذي هو نور من نور، ونور فوق نور، ونور فوق كل نور، ونور تضيء به كل ظلمة، وتكسر بها كل سلطان مريد، وجبار عنيد، وجني عتيد، وتؤمن به خوف كل خائف، وتبطل به سحر كل ساحر، وتبطل به سحر كل ساحر، وحسد كل حاسد، ويتضرع لعظمته البر والفاجر. وباسمك الأكبر الذي سميت به نفسك واستويت به على عرشك واستقررت به على كرسيك، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تفتح لي الليلة يا ربي باب كل خير فتحته لأحد من خلقك وأوليائك وطاعتك، ثم لا تصده عني أبدا حتى ألقاك وأنت عني راض. أسألك ذلك برحمتك وأرغب إليك فيه بقدرتك، فشفع الليلة يا ربي رغبتي، وأكرم طلبتي، ونفس كربتي، وارحم عبرتي، وصل وحدتي، وآنس وحشتي، واستر عورتي، وأمن روعتي، واجبر فاقتي، ولقني حجتي، وأقلني عثرتي، واستجب الليلة يا رب دعائي، وأعطني مسألتي، وكن بدعائي حفيا، وكن بي رحيما، ولا تقنطني ولا تؤيسني من رحمتك، ولا تخذلني وأنا أدعوك، ولا تحرمني وأنا أسألك، ولا تعذبني وأنا أستغفرك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد النبي وأهل بيته أجمعين.